بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muna sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan gamdakatar na kasancewar mu masoya shugaba alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, muna murna ƙwarai da gaske da Allah ya nuna mana wannan taro mai albarka, wanda dukkaninmu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka zo domin mu yi ishtiraki da ƴan uwanmu masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda nuna farin cikin mu da murnar mu da samun shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan sai an musu magana. Wannan a musu magana. Shi Annabi Muhammad ambatansa rahama ne ta abubuwa da yawa. Idan ka ambaci sunan Sayyidina Rasulullahi, kace Annabi Muhammad, to Allah subhanahu wata'ala ne kadai ya san irin adadin sakamakon da zai maka na barangwaje saboda arzikin wannan sunan na manzo Allah. Wannan sunan na Annabi, shi Allah ya halitti duk ɗan adam. Idan ka dubi hai'ar halittar da Allah ya yi mana, Muhammadu ne. Idan ka dubi kanmu, iji malaman sufaye suka ce mun jaye ne. Idan ka dubi hannayenmu, suka ce hasabe ne. In ka dubi ƙugunmu, suka ce mun jaye ne. In ka dubi ƙafanmu, suka ce dal ne. Me aka rubuta kenan? To da akwai hikima da yasa Allah ya halicci jukkunanmu da sunan Annabi Muhammad. Me wannan hikimar? Hikima ta farko, Allah ya yi alkawari cewa wannan sifar tamu ta sunan Annabi, Allah ya alkawari ba zai kona ta a cikin wutar jahannama ba. Shehu Yusuf Nabahani ya kawo a cikin littafinsa Anwarul Muhammadiyya, ya kawo cewa duk wani mutum daga cikin al'umma Sayyidina Rasulullahi, Allah ba zai taɓa ƙona shi da wannan zubin na halittarsa ba, har sai Allah ya canza halittarsa kamar dutsen Uhudu, sannan Allah ya sa ya ƙona shi. Me yasa Allah ba zai ƙona ɗaya daga cikin al'ummar Annabi da irin wannan sifar tashi ba? Saboda Allah yana kishin sunan Muhammad. Wannan sunan na Annabi shi kaɗai ne ake haɗa shi da sunan Allahu. Babu wani suna, ka kalli dukkanin sunaye asma, ka rubuta Abubakar, ka rubuta Ibrahim, ka rubuta Isa, ka rubuta kowanne suna, zaka ga yana da illa, amma banda sunan Muhammadu. Wannan sunan na Annabi shine wanda ya ceci mutumin Banu Isra'il, wanda mutumin Banu Isra'il sai da ya shekara 200 yana sabawa Allah, bai taba aikin alkhairi ba. Ranar da wannan mutumin na Banu Isra'ila ya mutu, sai Banu Isra'ila suka ɗauki gawarsa suka je suka jefar da ita akan bola. Sai Allah ya yi wa annabin zamanin wahayi. Annabin zamanin shine Annabi Musa. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ya kai Musa, ga ɗaya nan daga cikin bayina ya mutu, amma an ɗauki gawarsa an je an jefar da ita akan bola. Don haka ka je ka ɗauki gawarsa, kai masa sallah, kai masa sutura, ka binne shi yadda ake binne kowane mutum mai karamci da mutunci. Annabi Musa alaihi salatu wassalam bai ma san waye mutum ba. Da ya dawo sai yake tambayar Banu Isra'il, wane ne ya mutu yau? Sai aka ce wannan fasikin mutumin mai saɓan Allah shine ya mutu yau. Sai ya ce to ai Allah ya mun umarni cewa a je a ɗauko gawarsa in shige gaba in masa sallah a masa sutura. Sai suka ce ya annabin Allah Musa, ba ma inkari ko musu kan wannan abin da Allah ya zartar, amma mu abin da muke so alfarma guda ɗaya ce.
Ka tambaya mana Allah, wannan mutumin me yayi wa Allah a ɓoye wanda mu ba mu sani ba, me yayi? Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya zo ya tambayi Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa Annabi Musa, lallai ya annabi na Musa, wannan mutumin shekararsa 200 yana saba mun, ba ƙarya suka yi ba, kuma fasiki ne, ba ƙarya suka yi ba, kuma mai laifi ne, ba ƙarya suke ba, amma sai dai na masa gafara saboda dalili guda ɗaya. Sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, me ya dalilin da yasa ka gafarta wannan mutumin mai tsananin sabanka? Sai ya ce, na gafarta masa ne saboda wata rana ya ɗauko littafin Attaura. Littafin Attaura shine littafin da Allah ya ba Annabi Musa. To da yake kun san duk littattafan da suka zo gabanin Alƙur'ani, babu wani littafi daga cikin wannan littafin da ba a yi maganar mai gida ba, kowanne. Domin duk annabin da ya zo, ya zo ne don ya tallan manzon Allah. Shi annabi shugaban ƙasa annabawa ne, president ne. Da haka duk annabin da zai zo yanzu, idan shugaban ƙasa zai zo Tudun Murtala, kun shiga uku, kun lalace. In kuka ringa ganin DSS da sojoji da 'yan sanda da wane ne, kowa yana so a zo a saccaje garin ai waye, domin kowa ya san shugaban ƙasa zai zo, ballanta na annabi Muhammadu. To da Allah ya tashi waɗanda za su zo su share wa annabi hanyar, sai ya aiko annabawa. Su kuma su ne za su zo su share wa annabi fagen duniyar gaba ɗaya. Shi kuma sai ya zo ya zama alfati lima ugulika, sai ya zama alfati lima ugulika, sayyidina Rasulullahi kenan. Kuma sai ya zama alkhatimu lima sabaka, sallallahu alaihi wasallama. To dan haka sai ya ce na masa gafara saboda wata rana ya ɗauko littafin Attaura. Littafin Attaura shine littafin da aka ba Annabi Musa. Ya ce yana duba Attaura, yana dubawa, ba wai karantawa yake ba, shi bai ma san Attaura ba. Kawai wata rana ya ɗauko Attaura, littafin Annabi Musa, yana dubawa shafi bayan shafi, shafi bayan shafi, kawai sai ya karo da sunan Ajmalul Kalki. Yana ganin sunan Annabi, sai ya ɗauki sunan manzo Allah, sai ya sumbaci sunan, sai ya ga decoration ɗin sunan da yanayin sunan kawai ya burge shi, amma bai san wane ne mai sunan ba, kawai tsarin rubutun ne ya burge shi, Muhammadu kenan. Da haka yana ganin wannan suna kawai, sai mutumin nan sai ya ɗauki sunan manzo Allah ya sumbata, sai ya ji daɗi a ransa. Sai Allah ya ce, to wannan farin cikin da murnar da ya sumbanci sunan habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi yasa na gafarta masa laifin nan nasa na shekara 200, sannan kuma na aura masa 'yan matan aljanna guda 70, saboda arzikin yayi farin ciki da sunan wa? Sunan Muhammadu. Wannan sunan na annabi shine wanda Allah bai yadda a ci mutuncinsa ba. Menene mu yanzu idan ka ɗauki halitta, Allah ya ce walaqad karramna bani Adam. Allah ya ce haƙiƙa mun girmama me? Ɗan adam. To me yasa Allah ya girmama ka? Me yasa Allah ya girmama ka? Kai ababinka kai ɗan adam kawai, kai ɗan adam, kai ka fi kowa. A'a, Allah bai girmama ka dan sunan ka ɗan adam ba, sai dan ya girmama ka saboda wannan sura ta sunan Annabi Muhammad. Me dalili? Idan mun ɗauki akuya, idan mun ɗauki akuya, Allah bai yadda, misali kamar ɗan adam wannan mu kenan, sai Allah ya sa narkon azaba ga duk mutumin da ya kashe mutum. Haka ne? Shari'a bata yadda ka kashe mutum ba, shari'a bata yadda ka yanka mutum ba, shari'a bata yadda ka cutar da mutum ba. Wai me yasa? Saboda surar sunan Annabi. Amma bari ka ji wani ilimi, bari ka ji wani tasiri na sunan Muhammad da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko ɗan adam ya ce bai yadda ai wannan abun ba, ya ce na karrama shi. To ka ɗauki akuya, ka ɗauki rago, ka ɗauki tinkiya, ka ɗauki saniya, dukkaninsu idan ka ɗauke su ka juyar da ƙafafunsu suka dawo sama, jelarsu menene? Alifun ne. Ƙafarsu ta farko mecece? Ƙafarsu ta biyu mecece? Kan menene? Ba Allahu ba? To sai Allah ya ce ya yarda a iya yanka ismul jalalata a canye, amma bai yarda a iya yanka sunan Muhammadu a ci ba, bai yarda a yanka a ci mutuncin sunan Muhammadu ba, bai yarda a zagi sunan Muhammadu ba, bai yarda, amma shi ya yarda ai wa nasa mai a cinye. Dan ka gane yanda Allah yake ganin mutuncin Annabi, yanda Allah yake ganin karamcin Annabi. Allah ya zaba wa Annabi suna wanda yake suna wanda babu kamarsa.
Aljanu da akwai sunan annabi da suke kiran annabi daban, halittun sama suna kiransa daban, annabawa suna kiransa daban, dukkanin wato wata al'umma kowace da za ta zo, ita ma kowace al'umma tana kiran sunan manzon Allah da irin sunan da Allah ya ce ta gaya masa. Dan ka gane wannan sunan na annabi ba abun wasa ba ne. To kun ga idan mun ɗauki kalmar mimun ha'un mimun dalun shine Muhammadu kenan ko? To ka duba irin kaɗan daga cikin karamcin da Allah ya wannan suna. To idan ka tattaro banda sunan manzon Allah, sai mu tafi asalin shugaba. Menene asalin shugaba? Mu ɗauki wacce ta haife shi, as-sayyidatuna Aminatu Zuhriya, wanda yau muka tsinta kanmu a wani tsinannen zamani wanda wannan baiwar Allah wasu suke kafirtawa, wanda wannan zamanin mutum ya buɗe baki ya kafirta baban manzon Allah ba komai ba ne. Sayyidatuna Aminan nan, Sayyidatuna Aminan nan ko ba komai ta haifi annabi. Shi ko annabi komai ne. Babu wanda zai zo ya zauna da annabi face sai yayi arziki. Wa idza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Idan Allah ya nufe ku da mai arziki a ciki, in Allah ya nufe ku da arziki, to sai ya sanya muku mai arziki a cikin ku, kuma sai ku zama masu arziki. Me yasa al'umman manzo Allah muka zama al'umma wacce take mai arziki? Saboda as-sa'adatul abadiyyah yana cikin mu. Arziki na har abada ba ta yanda za annabi yana cikin mu mi tsiya. Kafin zuwan annabi ba a tuba, zuwan annabi Allah ya ce ku tuba zan karɓa. Duk al'ummar da ta zo gabanin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a istighfari. In kuka yi laifi za a sa ku a cikin wani guri ne ku ta kashe kanku. Wanda aka fille masa kai Allah ya karɓi tubansa, wanda aka cire mai hanci ko kunne ko aka cire mai kafa Allah ya karɓi tubansa. Amma da al'umman manzon Allah ta zo sai Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Yana son ku kuma tuban, ku yi zunubi kuma ku tuba kuma ya so ku. Arzikin wane ne wannan? Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama najasa an ta zuba a jikinka sai dai in ka sa wuka ko wani ƙarfe ka kankare sai jini ya bayyana sannan najasa ta fita. Da zuwan annabi Allah ya ce mun saukar da ruwa domin ya tsarkake ku. Arzikin wa muka samu wannan? Kafin zuwan manzon Allah duk gidan da ka sani na mutum a ƙofar gidansa in yayi laifi, in gulma kai, in munafurci kai, za a zo a rubuta a ƙofar gidanka wane dan wane yayi munafurcin wane. Amma da yake al'ummar rufin asiri ce, da Allah ya zo duk sai ya rufa mana asiri. Duk asirin al'umma yana tone, zuwan annabi sai aka rufa al'umma asiri. Arzikin wane ne wannan? Arzikin wane ne? Duk wannan gaba ɗaya idan kuka duba arzikin annabi ne. To mu me za mu ce da annabi? Wallahi komai annabi ya mana. Shi yasa muka samu tashrifi, muka samu ɗaukaka, muka samu izza, muka samu martaba. Saboda wa? Saboda annabi. Duk abin da kaga Allah ya maka kowanne iri ne shi, babu wani abu da Allah zai yi wa ɗan adam ba dan annabi ba. To da akwai abin da Allah yake ba dan manzon Allah ba? Duniyar dan wa aka yi ta? Lahirar dan wa aka yi ta? Alƙiyamar wa za a nuna falalarsa da darajarsa? Ba a je gurin Annabi Ibrahim ba, yayi abin da ake so. Annabi Adam ba a je ba, yayi abin da ake so. Annabi Adam ba a je gurinsa ba. Nuhu da Isa dukkanin sun yi abin da ake so, sai da suka je gurin mai gun. Shi annabi shine yake yi saboda shine mai cikakken wato badakare na Allah wanda ya san wane Allah. To idan ba annabi ba, waye wanda ya tara wannan mazaya da wannan fada'il? Ya kamata a ringa sanin wa ake magana a kansa. Sai da tuna Amina ita ce babar annabi. A lokacin da sayyidini Abdullahi a wata ruwaya da zai je ya ga sayyida Aminatu, malaman tarihi suka ce sayyidina Abdullahi, baban sayyidatina Amina a sayyidi Wahab kenan, da baban manzon Allah shine sayyidina Abdullahi, sun fito za su je kasuwanci. Za su je kasuwanci. Kun san a al'adar Larabawa sukan yi siya kaya su ɗora akan raƙumi da sauransu, sai su tafi su je su siyar a kasuwanci. To sai aka tafi da baban annabi. Da aka tafi da sayyidina Abdullahi, ana tafiya ana tafiya, can sai 'yan fashi suka shigo hanya za su tare waɗannan wato 'yan kasuwa Su ne su baban Annabi da su Sayyidi Wahabu, baban Sayyida Amina kenan. Sai 'yan fashi suka tare su akan hanya. Da 'yan fashi suka tare su akan hanya, malam, saboda jinin Annabi na jikin Sayyidi Abdullahi, gaba ɗaya 'yan fashin nan sama da su 300 a mahaya da dokuna da raƙuma, baban Annabi shi kaɗai sai da ya kora su, saboda mai kwarjinin Annabi da hasken Annabi da ke goshin zamala. Ai ba ta yanda za a yi Annabi na jikinka wani ya zo ya nasara a kanka, ƙarya ne. Wannan dalilin ya kora su gaba ɗaya. Sai shi Wahabu bayan an dawo sai ya zo yana gaya wa Baba Sayyidatuna Amina cewa na haɗu da wani dakaran saurayi kyakkyawa, amma an ce ɗan garin Makka ne, ɗan garin nan na Makka ne. Kin ji, kin ji, kin ji abin da ya faru. Kullum zai tashi sai ya gaya mata, kullum sai ya gaya mata. Sai ta ce, sai yake ce mata, ni kuwa da za a samu, da zai amince da ya auri wannan yattawa Aminatu, saboda ita ma Amina duk mijin da ake kawo mata ba ta so, amma na san wannan ba za ta ki ba. Ana wannan hali sai ta ce, to ai ka je ka same shi ko ka samu mahaifinsa ka gaya masa. Ya zo ya samu Abdulmuttalibi. Abdulmuttalibi shine kakan Annabi, baban Sayyidina Abdullahi. Ya same shi yake cewa, kaji kaji abin da nake so, ina so in haɗa Aminatu ƴata, ita ma ƴa ce mai nasaba, ƴa ce mai kyawu, ƴa ce mai albarka, ƴa ce mai kaza, ƴa ce mai kaza. Sai ya ce, to ai Abdullahi ne in an kawo masa ƴaƴa mata baya kula su ma, don haka ka je ka same shi, in ya amince za a je a ganta. Da ya je gaya wa baban manzo Allah, sai baban ma'aiki ya ce to an sa rana zai je ya ganta, saboda mai Allah ya kimsa masa san ma abin tun a lokacin. Ranar da Sayyida Amina za ta ga mijinta Sayyidina Abdullahi, shi ma ranar da Sayyidi Abdullahi zai ga mata tasa Sayyidatuna Aminatu Zuhriya, yayi kwalliya abin sa ya fito. Ya taho, kafin ya ƙaraso kan hanya, mahaifiyar Sayyidatuna Aminatu ita kuma tana yi wa Sayyida Amina irin kwalliya haka, an gane, a zana wannan, a sa wannan, a shafa wannan, a gyara mata gashi, ai waye, tana cinyarta a kwance haka tana gyara mata gashi. Can kawai sai ita baba Sayyidatuna Amina sai ta kamar an finciki Sayyida Amina, an zaunar da ita zaune. Ah, ta ƙara dubawa sai ta ga gashi take tajewa Sayyida Amina, amma kawai sai ta ga idanta ya bata gashin gashi ya zo gadon bayanta. Ta ƙara juyowa ta ga an juyo da Sayyida Amina fuskarta an ƙara tsawon hancinta mala, bakinta an ƙara daidaita shi, haƙoranta an daidaita su. Ta ga idanta ya ƙara fitowa dara-dara mala. Ta ga an mata kwalliya. Ta ƙara duban Sayyida Amina, ta ƙara kallanta, sai ta ga ba kayan da yake jikinta ba ne, wani kaya ne mai walwali da haske wanda bata taɓa gani ko ɗan mulki ko ɗan sarakai ko wani wanda yake ji da dukiya da arziki bai taɓa sa kaya mai daraja da kima irin wannan ba. Ga ta ta ɗau ƙanshi, ƙanshin da bata taɓa jin irinsa ba. Tana dubawa ta ga wai Amina ce ko ba Amina bace. Ashe a lokacin Jibrilu ne Allah ya turo shi domin ya zo ya suranta yanda Amina take, saboda Allah yana kishin wani ya fara ganin sura Sayyida Amina yanda take, ba baban Annabi ba. Sai da Allah ya gama tsarkake wannan, baban manzon Allah yana zuwa, shi ma dama ga sirrin Annabi jikinsa, ga hasken manzon Allah sallallahu alaihi jikinsa. Ina kaga kyau Sayyida Amina da Sayyidina Abdullahi, ai an kare magana mala, an kare magana mala. Yana zuwa ya kalli Sayyidatuna Amina, san ta ya ɗarsa a cikin zuciyarsa, aka amince aka yi aure, sannan muka samu wannan arziki. Ba a samu bayan Annabi ya zo duniya, aka tafi da shi aka kai shi kabilar Bani Sa'adu. Can kafin aje, Sayyidatuna Halimatu Sa'diyya ba ita ce wacce ta ɗauki manzon Allah ba? To mu ga halin da Sayyida Halima take ciki kafin ta ɗauki as-sa'adatul abadiyya ya dawo gunta. Tana cikin kunci da bala'i da masifa da talauci, abincin da za ta ci tana rasawa. Wannan dalilin yasa suka yanke shawara da mijinta cewar za su je su yi abin da Larabawa suke yi, shine idan an haifi jarirai a Makka Suna zuwa su ɗauko su zo su shayar da su. Suka tafi, ta ɗauki wata jakarta ramammiya wacce da ƙyar jakar take tafiya. Suna tafiya a cikin ayari na matan ƙabilar Bani Sa'ad. Amma su waɗannan matan, saboda abeban hawansu masu lafiya ne, sai suka riga Sayyidatuna Halima zuwa Makka. Suka je suka kwashe 'yan jariran Makka gaba ɗaya, sai suka ba Annabi. To dama Abdulmuttalibi a ƙofar gidan yana zaune. Kowace da ta zo sai ta ce da akwai ɗan jariri, sai ta ce eh, da akwai jariri amma maraya ne. Sai su ce a ma fil yatima anna gana'u, ba abin da za mu yi da maraya, me za mu yi da maraya? Saboda sun san maraya ba za a biya su kuɗin shayarwa ba. Sai suke zaton ma kamar gidan gidan talakawa ne, ba su san sun wuce dukkan arziki ba. Ashe a cikin arzikin yake malam. Allah ya yi cewa wannan arzikin a gidan Halima zai sauka, shine Annabi. Da haka duk wacce ta zo ƙofar gidan, in ta yi magana sai a ce ga halin da ake ciki, sai ta wuce. Sai da duk suka kwashe 'yan jariran garin Makka gaba ɗaya, sai suka ba Annabi, shi kaɗai shine ba ɗauke shi. Sai ga sai da Halima. Sai da Halima tana shigowa, ta ringa yawon garuruwa, ta gama yawonta, ta rasa wanda zai bata ɗan jariri, babu. To wasu kuma matan suka ƙi bata. Saboda me? Saboda me? Saboda talaucinta. Saboda an ce ruwan nono ma baya zuwa mata yanda ya kamata take bawa ɗanta, saboda tsabar yanda take da yunwa a jikinta. Ita ma bata ci ta ƙoshi ba, ballantana ta samu ruwan da za ta bawa ɗan ya sha. Halima ta shigo, ta tambaya, ta tambaya, duk bata sami ɗa ba. Ta zo za ta tafi, kawai sai ta ga Abdulmuttalib a ƙofar gidan. Sai take tambaye shi da akwai ɗan jariri, sai ya ce da akwai ɗan jariri amma maraya ne. Sai mijinta ya ce mu tafi, sai ta ce a'a, ya kamata mu shiga mu gan shi. Allah sai ya kimsa mata ta shiga ta ga Annabi. Kawai sai ta shiga. Tana shiga gidan sai take tambayar ina ɗan jariri yake, sai aka nuna mata wani ɗaki, aka ce gashi can a ciki yana bacci, ki shiga, yana ciki, ki je ki gan shi. Sai da tuna Halimatu Sa'adiya sai ta tunkari wannan ɗaki. Tana zuwa sai ta kama hannunta, sai ta buɗe ɗakin. Tana buɗewa sai ta ji wani ƙanshi fau na Annabi kenan. A'a, sai ta ga gashi ɗan jariri, sai ta ga wani haske yana walwali a cikin ɗakin. Ta kura ido sai ta ga hasken nasa ne. Tana zuwa kansa kawai sai Annabi ya buɗe idonsa. Yana buɗe idonsa sai Annabi ya yi murmushi, sai wani haske mai kyau da ƙanshi ya fita daga bakin manzon Allah, har sai da ya daki fuskar Halima. Ta ci duk duniya babu wanda take so irinsa. Ta ce kai, da kuwa mun yi babbar asara da mun bar wannan. Tana ɗaukan manzon Allah, la ilaha illallah, tana ɗaukan manzon Allah sai ya zama na cewa duk wannan kanjamjam ɗin na jikinta sai da Allah ya gyara shi, ko ina a jikinta sai da ya kiba saboda ɗaukan Annabi. Fuskar ta yamushe, ta dawo ɗamammiya, jikinta yayi kyau saboda ta ɗauki Annabi. An isa a ɗauki manzon Allah, Allah bai gyara ka ba? Ka isa ka taɓa hannun Annabi, hannun nan naka bai zama mai albarka ba? To ita da ta ɗauki Annabi, rungume shi ta yi, ta fito, ‘yarta tare da ‘yarta suka je, sunanta Shema'u. Ta ce umma na, ya na ga kin zama haka? Ta ce wannan jaririn ne. Ta ce ni ma ba nan ɗauka. Ta ba ta, ta ɗauki Annabi, ta rungume shi, ita ma ta ƙara kyau. Suka daɗe a gidan ba su fito ba. Sai ratina Halima tana cikin wannan gida, mijinta ya gaji da tsayuwa, ya ce kai, wai wannan wata waina ake tauna a gidan nan ne? Bari in aika in ce Halima ta fito mu tafi. Wata sai gashi tana yana wannan shawarar, sai ga Sayyidatuna Halima ta fito dan ta bashi labarin ga abin da yake faruwa. Tana fitowa daga gidan sai ya kalle ta, sai ya ce ke, ki koma gidan nan ki ce ni mijinta ina kiran Halimatu. Haliman ce fa bai gane ta ba. Me yasa? Saboda ya ga ta yi kyau. To wa ta ɗauka? Annabi Muhammad. Da haka ki koma ki kirawo Halima. Ta ce to ai ni ce Halima. Ya ce ba na son izgilanci. Halima matata, ya za ki ce ke? Sai kuma ya kura ido ya kalli sirrar jikinta.
Sai ce ke ina kika ban min matata? Sai ta ce wallahi ni ce. Bai yarda ba. Sai ta ce ni ma idan na ɗauko jaririn nan na baka, kai ma wannan komaɗar taka tashi za ka yi. Ya ce a kawo. Ta je ta ɗauki annabi ta fito da shi, tana danƙa masa malam. Sai ga Abu Kabsha ta yi girma, sai ga shi ya canza, gashinsa ya canza, furfurar wahala ta tsotse malam, jikinsa ya ƙara kyau saboda arzikin manzo Allah. Ya ce a a a a wannan arziki haka yake. Ya ce to ga jakanmu ma a rama, ya kamata ita ma ta yi kiba domin mu sauri mu koma gida. Ya ɗauki wannan, ya ɗauki shugaba, ya ɗora shi akan jaka, ita ma jakar sai ga ta hantsarta ta cika ta yi girma, wanda duk dabbobin Bani Sa'adu ba mai girmanta. Me dalili? Saboda as-sa'adatul abadiyya ya haukanta. Ta isa annabi ya haukanta ta zauna a kanjame? A'a, sai ta yi arziki. Wa idza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Halima saboda annabi ta yi arziki, to jakarta ma ta yi arziki saboda annabi. Wannan dalilin yasa suka ɗauki annabi. Yaya batun kuɗin shayarwa? Ce wa yake magana kuɗin shayarwa? Ai mu mun samu babbar ganima, ai mu ne za mu azurta da shi. Suka zo su kansu matan da suke tafiya sun farga su sun tafi da awanni da yawa, amma wannan jakar ta Halimatu Sa'adiyya, malaman sira suka ce ita ce jakar da take tafiya take gudu tana bubbuga kafarta, tana gaya wa sauran dabbobin cewa wake da abin alfahari kamata. Ni yau kun ɗauko ƴan maza, kun ɗauko ƴan jarirai maza da mata, ni kuma ga wanda na ɗauko shi ne a sa'adatul abadiyya wanda babu kamarsa. Ta ɗauki manzo Allah ta je ta kai shi garin da suke. A nan aka ce dabbobin Halimatu Sa'adiyya gaba ɗayansu a ƙanjama suke, a rama suke, a fafake suke, kana ganin su a yunwa suke da masifa. Amma ran da annabi ya shiga gurin dukkaninsu suka miƙe, ba batun yunwa kuma, ba batun yunwa. Dukkanin dabbobin gaba ɗayansu a rama suke, amma ran da annabi ya shiga sai suka zama to kuma babu batun yunwa malam. To ya annabi zai shiga cikin ku yunwa? Eh, ai ba ta yanda za a yi sun yunwa. Suka tashi suka zamto dukkaninsu ma biha sha'ilun wala ajfa'u. Wannan ramar da kanjama babu ita saboda wa? Saboda arzikin manzon Allah. To wannan shine annabin. In ba mu faɗa annabi ba, wa za mu faɗa? In ba mu faɗi girman manzon Allah ba, girman wa za mu faɗa? Kana da kamarsa ne? Kana da mai darajarsa ne? Kana da mai ƙimarsa ne? Kana da mai mutuncinsa ne? Ai mutunci da daraja ta ƙare a annabi. Shi yasa duk mutumin da ya san alƙur'ani bai gane annaba ƙur'ani ba, to ba zai taɓa gane wane annabi ba. Ko ba gaba ne? Kaji mutum ya ce kun wuce da shi gona da iri, ko ba faɗa wai an wuce da annabi gona da iri? Wannan magana ba ƙaramin kuskure ba ne. To kai ina ka san gonar haka ce ka za ka wuce da ita? Kai yanzu idan an ɗauko ka an wuce da shi gona, to kai ina iyaka gonar tasa gaya mana, ballanta na a wuce da shi. Da haka ƴan uwa, ma'aiki alaihi salatu wassalam yana da girma, yana da martaba, kuma Allah bai yi halitta irin annabi ba, kuma ba zai halitta irin manzon Allah ba. Da haka shi yasa mu duk abin da zaka zo mana kowanne in ba annabi ba, ba ruwanmu da shi. Annabi shine alƙibla duk halitta, shi kadai ne wanda ko a kabarinka sai an zo maka da shi an tambaye ka. Ka mutu mala'iku sun zo su ce man rabbuka wa ma dinuka, ka amsa baka amsa ba sai su nuna maka annaba, annabi zaka gani. Shi yasa wasu ke cewa wai wafatin annabi irin wafatin sauran halitta ne. Wai gaya maka annabi bayan yayi wafati yana ji yana gani, duk abin da kuke yi yana ji. A zo annabi sallama ya zo cikin kabarin naka, mala'ikun su ce masa ka kalli wannan. Idan ka kalli manzo Allah sai ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, me zaka faɗa akan wannan jakadan da aka turo muku? Idan mutum mumini ne ya ce huwa rasulullahi, huwa Muhammad ibn Abdullahi rasulullahi. Amma sai su ce masa to tunda ka amsa Tunda ka amsa ka ce ka san annabi Muhammadu, to kwanta a ɗakin kabarinka cikin aminci, cikin kulawa ta Allah, kamar yadda ango yake kwanciya a ɗakin matarsa amaryarsa a daren farko. To kai ma haka za ka kwanta. Amma idan mutum ba mumini ba ne ya sake aka ce masa ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bi'asa fikum, me zaka faɗa akan babban jakadan da aka turo muku? Kace eh la adri. Tab, a wannan lokacin za su ce au, haka ma zaka ce la daraita wala talaita, au ba ma ka san shi ba, baka karanta shi ba, baka san wane ne shi ba. Anan zaka ga kuma saduwa ta Allah, anan zaka ga intikami na bala'i. Me yasa? Saboda ka ce baka san annabi ba. Dan haka mu girmama annabi, mu mutunta manzo Allah. Ba mu da kama annabi, shi kadai ne wanda ko zuciyarka ta ji tana son sa, Allah aljanna zai baka saboda arzikin manzo Allah. Haramun alaihin naru qalbun abawu, duk zuciyar da take son manzo Allah, wuta ta haramta gare ta. To shi yasa duk abin da ka sani Allah ya fifita annabi da shi. Da Allah ya tashi sai ya fifita garin manzon Allah. Saboda wa aka fifita Makka? Eh, Makka da babu ita, ba da akwai ta ba, amma Allah ya ce la uqsimu bi hadhal baladi, bai faɗa ba sai da wa anta hillu. Saboda annabi ya zanto zaune cikin Makka, sai Allah ya ce uqsimu bi hadhal baladi, na rantse da garin Makka saboda kana ciki ya Rasulullahi. Ka taba jin Allah ya rantse da rayuwar wani? Ina take da tsarkin da za a rantse da ita? Eh, amma sai Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakratin ya'mahun. Ya Rasulullahi, ni Allah ina rantsuwa da rayuwarka. Ka san ko wannan rayuwar ta gama cancantar rayuwa. Ka san ko wannan rayuwar ta fi dukkanin rayuwar halitta. Shi yasa Allah ya ce manzo Allah la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka. Allah bai bari haka ba, sai da ya rantse da lokacin da annabi yake ibada. Wadduha wallaili, hantsi lokaci ne wanda annabi yake ibadar Allah. Allah ya ce to na rantse da shi ya Rasulullahi, na rantse da dare lokacin da ka tashi. Allah yana wa minal laili fatajar bihi nafilatan lak, lokacin da kake tashi kake ibada cikin dare, to na rantse da shi. Duk abin da Allah ka ji ya rantse da shi ba ƙaramin kankanin al'amari ba ne. To kuma tunda Allah yake rantsuwa bai taɓa rantsuwa da wani abu wanda bai shafi annabi ba. Duk abin da ka ji Allah ya rantse da shi to ya shafi annabi, sai dai in kai ilimin ka ne bai gano gurin ba. An gane? Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana san annabi. Allah ya bar mu da ƙaunar annabi. Allah ya bar alaƙar mu har gaban sayyidina Rasulullahi. Komai rantsin zamani da wuya, Allah ka bar mu da annabi. Allah Ubangiji ka kiyashe mu taɓewa. Allah muna tawassuli da annabi dan muƙamin manzon Allah, dan girman manzon Allah. Ubangiji Allah ka ƙara kulawa da rayuwar mu. Allah ka raba mu da kakana kayan rayuwa. Allah ka tabbatar da mu akan hanyar tsira. Allah ka kashe mu naka. Allah ka tashe mu naka. Allah Ubangiji duk wanda yake nema ya zo ya kawo shubhat ga al'ummar manzon Allah akan janabin annabi, Allah kai mana maganin sa. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallama, sayyidi Mubarak da sauran wato 'yan da'ira da ɗalibai da kuma magoya baya da 'yan uwa da ƙannansa da yayanninsa da suka tsaya akan wannan al'amari, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara kusanci da manzo Allah sallama da dukkanin mu ɗalibai da muka zo wannan guri mai albarka, kowa Allah ya masa albarka, Allah ya ba mu albarkacin sayyidina Rasulullahi sallama. Sayyidi Mustafa Allah ya saka da alkhairi. Baba Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka.